Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon labarinmu mai suna Bayan Na Mutu, wanda Aisha Shafi'i, wadda muka fi sani da Humaira, ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba, abokiyar hira, zan karanta. Bayan Na Mutu ƙirƙirarren labari ne wanda marubuciya ta zo da wani salo na rubutu wanda zai ƙayatar, ya nishaɗantar kuma ya ilmantar da mu baki ɗaya. Ina fata za ku kasance da ni domin ɗaukar darsan da Aisha Shafi'i ta zo mana da su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Na Mutu. Rayuwa. Mecece ita? Na sha tambayar kaina haka. Wannan lokacin da ke tsakanin haihuwa da mutuwa. Lokacin da ruhi ke tare da gangar jiki. Ko kuma lokacin da dukkanin wata halitta, walau ɗan adam, dabba ko tsirrai, ke iya numfashi. Duka waɗannan bayanai ne na ma'anar rayuwa. Amma wani ya taɓa faɗa min cewar rayuwa ita ce abin da yake faruwa a lokacin da ka shagala a cikin harkokin gabanka. Ita ce dukkanin gwagwarmaya da ƙaddara da ke samun bawa a tsakanin zamansa na duniya da mutuwa. Rayuwa ita ce lokacin da matsaloli suka sa ka kauce hanyar layin da zai kai ka ga nasararka. Sannan rayuwa ita ce ke ɗaukanka daga cikin mafarkanka da ka shirya a zuciyarka zuwa ƙaddarar da ke jiranka a zahiri. Amma ni a tawa fahimtar, zan iya fassara rayuwa da wannan motsin da ke gefen ƙirjinka na hagu, wannan dukan da ke sa ka riski abin da gobe ta tanadar, wannan bugawar da ke baka ƙwarin gwiwar fuskantar abubuwa, sannan wannan kiɗan da ke sa ka samu fatan canji a rayuwarka. Bayan wannan ma'anar ta rayuwa, meye kuma dangi? Su waye su? Ka taɓa tunanin cewa dangi suna da muhimmanci a rayuwar kowane ɗan adam? Ka taɓa sanin cewa suna da damar da za su hargitsa kuma su ƙuntata rayuwarka ba tare da kayi wani kataɓus ba? Sannan ka taɓa tunanin cewa dangi za su iya zama sila ajalinka? Sunana Fatima Bintu. Ku biyo ni in ba ku labarin ƙalubalen dangi, har kuwa bayan mutuwata. Ƙarfe 7:01 na safe. Allah ya sani ina son ki, Fatima. Muryarsa mai daɗi da zurfi ta faɗa. Na ƙara sunkuyar da kaina ƙasa sanda tarin kunya fal ta cika kumatuna. Idanuna na kallon yatsuna waɗanda suka kasa tsayawa waje ɗaya, saboda na san cewa idanunsa na kaina, ta yadda koyaya na ɗago nawa za su haɗe ne cikin nasa. Na san dukkanin halin da kike ciki, kuma na san irin ra'ayinki da ya bambanta da namu. Na yi miki alƙawarin zan tallafa miki ki cimma burinki idan har kika bani dama. Ƙwalla ta cika idanuna a lokacin da na ji hakan. Waɗannan kalmomi na shafe tsawon shekaru 2 a rayuwata ina fatan jin irinsu daga bakin wani a cikin 'yan uwana, ko da kuwa mutum ɗaya ne da zan samu tallafi daga wajensa. Zuciyata ta ci gaba da bugawa da ƙarfin da ya sa na kasa gane a cikin zahiri nake kuko a mafarki. Na kasa yadda cewa tsawon wannan lokacin abin da nake nema zai zo ya same ni a daidai wajen da ya tarwatsa rayuwata ta baya. Wajen da kullum nake ganin sa kamar kurkuku, saɓanin gidan da aka san ɗan adam yana rayuwa cikin mutunci da girmamawa. Sai dai dama an ce dukkanin nasara tana zuwa ne cike da ƙalubale wadda ke ƙara mana fahimtar wasu abubuwa. Kuma zamana a cikin gidan ya koya min tarin ilimin da ya sa na fahimci wani ɓangare mai duhu na rayuwa, saɓanin wanda na taso a ciki. Na yi murmushi a hankali, zuciyata na fata wannan ya zama farin wata sabuwar rayuwar da zan fuskanta. Ba zan takura ki ba, zan jira ki har zuwa lokacin da ya miki. Ki bi tunaninki a natsa, Fatima. Ya faɗa sanda shiru na ya tsaho. Sai dai kuma zuciyata ta buga da yadda muryarsa ta ambaci sunana a hankali. Sai na ji kamar zan iya narkewa cikin gulbi. Ke! Wata ƙatuwar murya a gefe na ta janyo ni daga cikin tunanina. Na zabura da sauri sanda atamfar rigar da nake wankewa ta subuce cikin bokitin, kafin na ɗaga idona akan siffarsa. Yaya Sule. Wani ƙwayan mutum guda ɗaya da baya taɓa bari na in yi guda a rayuwata ba tare da hargitsi ba. A lokuta da yawa da tunanina ke tafiya rubutun wasiƙar jaki. Na sha hasko cewa rayuwata a cikin gidan nan za ta fi sauƙi idan har ya matsa wani wajen. Dan shi mutum ne da ba mai yawan fita ba. Saboda haka kullum yana gefen Hajiya, yana ƙara ɓantare ragowar rusasshiyar alaƙar da ke tsakaninmu. Me kike yi a nan? Ya tambaya yana kallon bokitin da ke gabana. Me? Na zata kana zaune lokacin da Hajiya ta jefo min tarin kayan wankinta da sanyin safiyar da ba ma kowa ne ya gama tashi ba, ta ce na je in wanki. Na so a ce zan iya gaya masa hakan ba tare da na janyo kaina wani abun ba. Kayan Hajiya nake wankewa. Ba yadda na iya, na amsa mishi a hankali. To tana jiran kokonta in kin gama. Na gallarawa bayan sa harara, Sannan na janyo wata ƙatuwar riga mai kama da buba akan yadda take matse ta idan ta saka ta a jikinta. A shekaru na kaf, ban taɓa ganin mace mai irin ƙibar kakata ba. A lokacin da nake matse kayan ina shanyawa, zuciyata ta shiga tunanin irin faɗan da zan sha idan sai yanzu da na gama zan je in haɗa mata kokon. Allah ya so Anta Habiba ta ji tausayina da sassafen nan. Ta ce za ta haɗa da nata da na Hajiyar ta dama, sai in je in karɓa idan na gama. Duk kuwa da cewar abin ya bani mamaki sanda ta tsaya ta yi min magana. A'a, Bintu, kayan wa kike wankewa ne da sassafen nan? Kayan Hajiya ne. Na amsa bayan na gaishe ta. Ta ɗan taɓe bakinta kaɗan. Ai da kin bari sai rana ta ɗaga, amma a sanyin safiyan nan haka kamar yaƙi? Dama na san za ta faɗi hakan, saboda duk da cewar Hajiya surukarta ce, ba sa shiri ko kaɗan da ita, akan wani dalili da ban san shi ba. Har ta yi gaba sai kuma ta jiyo ta ce, kin haɗa mata kokon safen ne? A'a, sai na gama tukunna. To ai kuwa kya jawa kanki wani faɗa, tunda kafin ki gama wannan wankin ai rana ta ɗaga. Je ki ɗauko flas ɗin nata sai na haɗa da nawa. In kin gama sai ki zo ki karɓa. Da murna ta nai mata godiya, sannan na koma ɓangaren Hajiya na ɗauko flas ɗin ba tare da kowa ya ganni ba. Ashe hakan shine mabuɗin ƙaddarata. Ƙarfe 10:30 na safe. Kin gama duka? Hajiya ta tambaya a lokacin da na shiga cikin ɗakin. Tana manne ne akan tabarmar kabarta da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. Eh, na ƙarasa, har na shanya. Ba kallon fuskarta nake ba, amma ina iya jiyo tasirin hararar da take aiko min a jikina. Na miƙa mata flas ɗin kokon da na karɓo daga wajen Anta Habiba, amma bata karɓa ba, sai ta nuna min ƙarshen tabarmata da sandar dogaranta, kamar shi ɗin wani abin ƙyanƙyami ne ba sha za ta yi ba. A ina kika yi shanyar? Bayan ɗakin Anti Sadiya. Kin ga? Ki tabbata, ki tabbata ko ɗan kwali ɗaya bai faɗi ƙasa ba. Idan ba haka ba kuwa sai kin sake wanke su wallahi. Hajiya, ai na ƙulle ƙasansu ta yadda iska ba za ta iya ɗiba ba. Daga yadda ta kalle ni na san ba haka ta so ji ba, amma duk da haka ta sake manna min wata hararar gargaɗi, kafin ta kaɗa hannunta a iska alamun ta sallame ni. Na miƙe a hankali na nufi wani waje daga can ƙarshen ɗakin, wajen da ya zama makwancina da wajen zamana, don daga lokacin da ƙaddara ta jefo ni rayuwa cikin babban gida. Gidan da ke cike tab da tarin zuri'ata na dangin uba, tarin zuri'ar da ba sa taɓa jin ƙaina kuma ba sa ƙaunata, a dalilin turbar da Hajiya ta ɗora su a kai tun farko na ƙin mahaifiyata da kuma ni da ‘yar uwata da muke jininta. Mahaifina shine ɗa na shida a wajen Hajiya, kuma yana da tarin ƙanne kusan bakwai a ƙasansa. A lokacin rayuwarsa, ya auri mata uku kuma yana da ‘ya'ya takwas. Gwaggo Lami ita ce matarsa ta farko, mai ‘ya'ya shida, dukkaninsu maza. Ita ɗin ‘yar uwarsa ce da ta zama ‘yar ƙanwa Hajiya, saboda haka ita da ‘ya'yanta su ne mafi soyuwa a cikin zuri'anmu. Amma mahaifiyata da ta kasance ɗiya ga ‘yan gudun hijira, ba ta taɓa zama abu mai daraja a wajensu ba. Duk kuwa da cewa sun san yarintarta, don ta taso ne a gidan mai gari, kasancewa iyayenta sun rasu tun tana yarinya. Kuma sun san halinta na haƙuri da juriya. Kuma sun san halinta na haƙuri da juriya. Dan ba kowa ke iya rayuwa a gidan mai gari tare da azababbun mata da 'ya'yansa ba. Amma a lokacin da mahaifina ya nuna yana son aurenta, babu irin tashin hankalin da ba a yi ba akan wai zai auri wadda ba ta da asali. Sai da mai gari ya sa baki tukuna sannan suka haƙura don babu yadda za su yi, amma ba don ransu ya so ba. Bayan shekaru 3 da auren ne ta haifi yayata mai suna Maryam, wadda muke kira da Mero. Sannan ni kuma na zo bayan shekaru 3. A lokacin kuma baba ya sake aure. Ya auro 'yar gidan wani attajiri a garin mai suna Sarutu, mace mai tsananin kirki, wadda ta karɓi innata da mu 'ya'yanta hannu bibbiyu ta riƙe. Dan bayan mahaifinmu zan iya cewa dukkanin ƙauyen babu wanda ke ƙaunar mu sama da ita. Mun yi zama na aminci tare da ita kafin ƙaddarar Mero ta zo ta gifta. Lokacin da Mero ta kammala karatunta na sakandare ne baba ya ce zai mata aure da ɗan gidan wansa Ibrahim. Abin da ya haifar da rikici kenan a gidanmu da kuma babban gida a lokacin. Su can babban gida suna faɗin ba su yarda da haɗin ba, saboda shi Ibrahim ɗin yana da ɗan samunsa a lokacin. A cikin gidanmu kuma mama da Anti Saratu na ta rikicin lallashin Mero akan ta yi wa baba biyayya. Dan sanin kowa ne tana da wani saurayi da take matuƙar so wanda ba ma ɗan garinmu ba ne. Aminin mahaifinsa ne kawai a garin yake zuwa wajensa, don haka babu wanda ya san asalinsa sosai. Sai dai alƙalami ya riga ya bushe akan abin da Ubangiji ya tanadar. Dan Mero bata saurari shawarar kowa ba, ta silale ta gudu tare da saurayin nata a wani dare. Babu irin nema da cigiyar da ba a yi ba a lokacin. Har ɗan aminin mahaifin saurayin sai da aka kulle a kotu, amma ba a same su ba. Dalilin da ya jawo mama ciwon zuciya kenan wanda ya kai ta har kabarinta.
Da a lokacin da abin ya faru sai ya zama kamar mai rata mata wanka da ruwan baƙin fenti ne bayan ɗigon da ake ganinta da shi. Bayan rasuwarta sai riƙo na ya koma hannun Anti Saratu da tsawon shekaru 2 kafin hatsarin mota ya zama sanadin rasuwar babanmu. A lokacin ne kuma komai ya sake hargitsewa. Aka raba gado, sannan aka raba ni da Anti Saratu. Dan babu yadda bata yi ba akan a bar mata ne, amma Sajiya suka ƙi yadda. Wani zai ce suna so na ne da gaske a lokacin. Wani kuma zai ce suna ƙoƙarin kare ‘'yancina ne kar a kai ni inda za a dinga min kallon ‘'yar karo. Sannan wani zai ce za su nuna min gata ne saɓanin tilin bautar da na zo na tara. Gwaggo Lami da ‘'ya'yanta ne suka ci gaba da zama a gidanmu da ke can bayan babban gida, saboda shi kansa gidan ma ya shiga cikin gadon ‘'ya'yanta maza ne, wanda ni na gadon ma ban san ina yake ba. Dawowa ta babban gida ya zama sanadiyar yankewar karatuna na boko da na Islamiyya. Saboda Hajiya mai iko a gidan a matsayinta na matar kakanmu guda ɗaya da ta rage, ta ce mamana ko ɗaya bata yi daga cikin karatun ba, don haka bata ga amfaninsa a kaina ba nima. Na yi kuka da jimami kamar an sake min sabuwar mutuwa a lokacin, saboda Allah ya sani ina matuƙar son makaranta, amma babu yadda na iya. Haka na ci gaba da zama tsawon shekaru 1.5 ba wanda ke koya min ko da alif ne, sai tarin bautar da nake yi safe da rana, wanda in na samu ɗan hutu ne kawai zaka ganni a zaune a can ƙuryar ɗakin, don kowace Hajiya ba ta taɓa bari na na fita, sai na shafa wata guda a cikin gida. Daga inda nake zaune ina wannan tunanin, ina iya ganin yadda Hajiya take shan kokonta hankali kwance bayan ta zuba shi a kofin murfin filas ɗin. Na san cewa da ta gama wani aikin ne zai biyo baya, da haka nake shingiɗa kaɗan na rufe idanuna. Sannan tunanina ya gangara kan wannan mamallakin murya. Wannan sabuwar murya da ta shigo cikin rayuwata a yanzu, da ke shirin bani sabon fata irin wanda na daɗe ina saƙa mafarkansa a zuciyata. Sai dai ban yi nisa a tunanin na ba wani tari mai ƙarfi ya sa na buɗe idanuna, na kalli ɓangaren da sautin yake tahowa. Abin da na gani ya sa zuciyata ta buga sau uku da wani irin ƙarfi, sannan na ji jinin da ke jijiyoyina yana zuƙewa. Hajiya ce kwance akan tabarma ta jiyo tana kallo na cikin ido, yayin da jikinta ke girgizawa da ƙarfi. Bakinta yana fitar da wani irin farin yawu mai kauri, sannan hannunta na hagu dunƙule akan ƙirjinta. Ɗayan kuma yana baje akan tabarmar riƙe da kofin kokon nan. Na janyo dukkanin ƙarfin jikina na miƙe da sauri na isa gare ta. Hajiya, me ya same ki? Muryata ta fito cikin rawa. Idona yana kallo tana ƙoƙarin buɗe bakinta, amma babu sautin da ya fito, illa yawan yawon da ya ƙaru wajen fitowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa ina rufe bakina da dukkanin hannayena. Ƙaran bugun zuciyata kamar zai fito waje. Idanunta sai faman ƙifta da buɗewa suke yi, ƙwalla na zirarowa daga cikinsu. Alamun dai tana cikin tsananin ciwo. Hajiya, Hajiya! Na shiga kiran sunanta da muryar da bata yi kama da tawa ba, amma ba ta iya amsawa. Sai na miƙe da sauri na nufi ƙofa, amma wani tunani ya tsaida ni daidai bakin ƙofar. Ina zan je? Wa zan kira? Me zan ce ya faru? Cewa kawai na buɗe idona na ganta a haka? Hankali zai ɗauka? Ko wani zai yarda da ni? Na jiyo na sake kallonta, idanunta na kallon rufin ɗakin a yanzu, sannan fuskarta ta ɗashe. Me hakan yake nufi? Me ya faru kenan? Ko dai alamar? Sai kuma na yi saurin katse kaina ban ƙarasa ba, ba zan iya ƙarasawa ba. Na dawo da sauri na sake tsuguna a gabanta. A daidai nan ne kuma ƙarar shigowa ɓangaren ta cika kunnuwana. Sai na kasa bambance ƙarar takun da na bugun zuciyata wanne ne ya fi fitowa fili. Numfashi na tsaya cak, sanda murya ta yi magana daga bayan labulen. Assalamu alaikum, wannan ‘yar tsohuwar tana nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zuciyata ne ya faɗa, amma sai na ji bakina ya furta hakan da ƙarfi. Ɗagewar labulen ɗakin ta nuna min fuskar sitar a cikin hasken safiyar. Salisu, Awwal, Sile, Yakubu da kuma wani wanda ban san shi ba. A lokacin ne kuma na tana da abin da Yaya Sule ya gaya mata jiya da daddare. Salisu ya shigo gari jiya, wataƙila ma gobe ya shigo ya gaida ki. Sai ta yi dariya ta ce ai kuwa ina maraba da mai gidana. Me ya same ta? Me kika bata? Yaya Salisun da a lokaci ɗaya ya ƙaraso cikin ɗakin ya faɗa yana girgiza jikinta. Na rantse, na rantse da Allah ban sani ba. Kawai na buɗe ido na ga, kamar ya biki sani ba. Tun yaushe take a haka? Yaya Awwal ya raka min tsawa wadda ta sa na zabura zan miƙe tsaye. Kawai, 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 buɗe ido na ne na ganta. Ku kama ta mu fita da ita. Yaya Sa'idu ya katse in inata. Suka ciciɓe ta gaba ɗayansu suka yi waje da ita. Ni kuma na ci gaba da zama a wajen ba tare da wani kataɓus ba. Don dukkanin tunanina a lokacin ya tattara ne ya rataye a iska.
Ba abin da nake iya yi sai kallon kofin kokon nan da kuma farin yawunta da ke zuba a ƙasa. Me kika bata? Kalaman Yaya Salisu suka dawo cikin kaina. Me kuwa na bata banda kokon nan? Dan in ba shi ba na san babu abin da ta ci, sai goronta na sanyin safiya. To amma ta ya koko zai bata mata ciki haka? Kafin in sake ƙoƙarin wani tunani, muryoyi suka shiga bulbulowa cikin ɗakin. Sannan wani hannu ya cakumo ni ta wuyan rigata ya ɗago ni sama. Da na kalla sai na ga Anti Sadiya ce bayan tafal da mutane. Me ya faru? Me kika bawa Hajiya? Na ce don uwarki me kika bata? Na rantse da Allah anti, wallahi Allah. Wani kyakkyawan mari ne mai zafi ya katse ni. Na ji zafinsa yana tafiya har cikin kaina. Sannan a lokaci ɗaya mai da gani na dishi-dishi. Na ƙifta idanuna da ƙarfi, amma babu abin da ya canza. Rantsuwa aka tambaye ki? Cewa aka yi me kika zuba mata a kokonta? Muryar Ramatu ta fito daga wata siffa mai rawa. Kokonta? Su ma tunanin da suke kenan? Da sauri na ce wallahi tallahi ban sani ba. Ba ni na haɗa mata kokon ba ma. Anta Habiba ce ta haɗa da nata. Ta ce za ta taya ni da ta ganni ina wanki. Ta ce, la ilaha illallahu. Murya ta Habiba daga cikin mutanen nan ta katse tawa. Yaushe na ganki a safiyar nan? Bayan tashi na kenan na ji ana wannan hayaniyar. Ko wani ya taɓa ganin na dama Hajiya koko a gidan nan cikin duk masu dama mata kokon? Ba aiki na ba ne wannan. Mene miki a duniyar nan Bintu da zaki kira sunana a cikin wannan lamarin? Sai kawai ta fashe da kuka. Wani irin sanyi ya shiga bin kowace jijiya ta jikina lokacin da na zara idona a kanta. Duk wata ma'ana ta mamaki da firgita shine halin da nake ciki. Kafin yi wata magana kuma wani marin ya taho daga Anti Sadiya ya sake mai da ganin nawa dishi-dishi. Tarƙa shi. Wannan fa shine na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. So mun taɓa kenan daga cikin labarinmu mai suna Bayan Na Mutu, labarin rayuwa bayan mutuwar Bintu. Ina fatan za ku kasance da ni domin warware sarƙaƙiyar da ke tattare da labarin. Mun gode muku da jimirin saurare.